A jihohin nan biyu musamman a yanzu.
Ina da ina?
Jihohin Oyo da kuma jihar Borno. Ɗalibai 'yan makaranta da aka yi garkuwa da su a jihar Oyo, mun sani kamar yadda rahotanni suka tabbatar sun sami 'yanci.
Haka na gani a labarai.
To kuma waɗanda aka yi garkuwa da su a jihar Maiduguri har yanzu suna hannun 'yan ta'adda. To kuma mutane sun ji shiru. Don haka duniyar Najeriya ta ɗauki ɗumi. An fi ba da fifiko akan wasu akan wasu.
Akan wasu, haka ne.
To amma mun jiyo jami'ai waɗanda masu ruwa da tsaki ahalin abin suna bayani cewar akwai fa bambanci tsakanin waɗannan gurare guda biyu.
Da kuma ina?
Maiduguri da kuma Oyo. Terrain ɗin ya bambanta, wato yadda taswirar gurin take
Ta bambanta.
Ta bambanta. Don haka kowane aiki akwai yadda ake gudanar da shi.
Haka ne.
Eh, haka ne. To amma sau da yawa rashin bayani shi yake ba da dama mutane su saƙa abubuwa Su mummuna fahimta.
Sai mummuna fahimta. Kwarai da gaske.
Ya kamata gwamnati, kamar yadda ake kiraye-kiraye, ta yi ta sake dabara. Yanzu ba kamar da ba ne da za a kulle tunanin mutane, za a bar su haka. Sai kawai lokacin da sakamako ya fito sai a fito sai a gaya mutane.
Tunda Duniya yanzu a buɗe.
Duniya yanzu a buɗe take, a tafin hannu take.
Kwarai da gaske. Ta zama
Dole mutane za su yi ta cece kuce.
Haka ne. To ai wato idan kika duba batu irin wannan dama, shi yasa ake so a kodayaushe ya zamanto cewa kofofin gwamnati a buɗe suke domin ba da information, a ba da bayanai, a ba da bahasi, ɗan ƙasa ya nema a bashi. Hukumomi a under Freedom of Information Act ma, ba wai ɗan jarida kamar da kamar ke ba kawai mu muke da dama mu bibiya abubuwan da hukuma take ciki. Ɗan ƙasa na garin, ɗan ƙasa cikakken ɗan ƙasa, bona fide citizen, yana da wannan yanci a ƙarƙashin dokar ƙasa ya nemi duk wani bayani da yake so a bashi. Kuma rashin badawa daga hukumomin da aka nema zai zama laifi ne. A inda ba laifi ba ne, idan kana neman bayani da yake da alaƙa da tsaron ƙasa, to wannan babu wata hukuma ko da Information Act da ya yadda a revealing ɗin sirrin gwamnati waɗanda suke da alaƙa da national security. Abinda mutane ba su gane ba ke, wai dan an ce akwai Freedom of Information Act, wai za ka yi amfani da shi ka ce duk wani bayani da ake nema lalle ne ya zama a haƙƙin hukuma ta baka wannan bayani. Akwai bayanin da suka zama totally forbidden, sun haramta ga ɗan ƙasa ya sani. Yanzu misali, a kin ga in kika duba matsalolin tsaro da ake fuskanta, kamar wannan garkuwa da mutane domin kuɗin neman kuɗin fansa, da maganar Boko Haram da ake, da maganar yadda sojoji suke wato tsara manufofin yakar waɗanda suka gallabi al'umma. Akan Freedom of Information Act ba ka da dama ka tambayi hukumomi su yi maka bayani dalla-dalla na kan strategies, manufofi da suke bi da dabaru Yaya kuke cin donin abokan gabar ƙasa.
da dabaru da za a bi.
Ba wata ƙasa a duniya da ta yadda a saki duk wani bayani da zai iya jeopardize na national security, babu wannan. Sai dai in baka fahimci wannan abun da tsarin yadda yake ba.
To.
To amma akwai abubuwa da in suka zamanto matsala ne, kana da ikon da za ka yi daga kara ka gaya hukumominka da wakilanka a matakai daban-daban na siyasa, tun da demokuraɗiyya muke, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa ƙasa da shugaban ƙasa. Akwai wannan yancin da za ka ce, to wai me ake yi, wani mataki ake bi, me muke ciki, matsala kaza ta gallabe mu. Ba wai direct shugaban ƙasa za ka je ka tambaya ba. Ai akwai abin da ake kira division of labor. Akwai tsari da mataki da ake bi daga wannan matakin tsanin da za a taka, ko hawan soro da ake da tsani. Idan magini zai yi gini, ba daga matakin farko da in ya taka za mu yi tsammani mu gan shi a matakin ƙarshe. Dole wannan ranks of the ladder din, wannan matakan, daga ɗaya sai na biyu, daga na biyu sai na uku, daga na uku sai a yi tafiya, daga tafiyar da za a yi sai a je ƙarshe. Daga hukumominka, daga wakilanka waɗanda suke wakiltarka. Yanzu abin da yake faruwa a jihar Oyo ɗin nan, ai abin da conventional wisdom zai nuna mana a tunani, kila waɗanda ake garkuwa da 'ya'yansu sun fi mu bakin magana.
Wani abin da zai kalla zai ce, a ai saboda jihar Oyo ce, jihar ce tana ɗaya daga cikin jihohin South West, arewa maso yamma, a nan shugaban ƙasa ya fito, a nan shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa ya fito, a nan wane ne ya fito. Zuciya ta dinga lissafin muhimman mutanen a grade za ka iya wannan tunanin. Amma idan aka duba tsarin yadda wakilcin yake ko a majalisu, su suna da pressure groups, suna da ƙungiyoyin tirsasawa Na matsin lamba domin su ji me ake ciki.
na matsin lamba.
Amma idan kika duba tsarin yadda muke operating a nan arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, na farko dai mun tattauna wani batu a baya a cikin wannan shirin kan cewa ɗaya daga cikin abin da yake ba su ta gomashi da wani age da wata dama, yadda suke da wadatattun kafofin yada labarai, ba wani social media ba, conventional media din wise. Idan kika duba galibi tun da daɗewa ma, idan muka kalla, ai mun kalli irin wannan matsala, ba abu ba ne yake ƙara danna arewacin ƙasar nan, shine rashin bututun da za a riƙe mu maganci ma mu san me muke ciki ta bakin wakilanmu a kotun mu 'yan ƙasa da muke da high expectation akan wakilan namu. Ai wannan ba ƙaramin wani disadvantage ba ne, wani abu ne wanda yake ya mai damu ba. Su kuma idan kika duba, daga ranar da aka ce an yi kidnapping ɗin wannan yara, kullum idan kika ji a rediyon su, a talabijin ɗinsu, a jaridunsu, a mujallunsu, activist ɗinsu, yan gwagwarmayarsu, a social media, a public fora, a tarurruka na jama'a, duk wanda ya ɗauki mic zai yi magana, magana zai akan kidnapping ɗin waɗannan yara, ya kuma kalubalanci cewa me ake yi na ɓata lokacin da ba a karɓo 'ya'yansu ba. Mu kawai nan mu idan kika duba arewacin Najeriya, users na social media da waɗanda suke da handles da suke kallon abubuwa, sai dai mutum ya je teburin mai shayi, in an turo wani clip ya gani, ko a nuno ɗan ta'adda ko mai garkuwa da mutane ya kama wasu mata ana ta dukan suna ihu a daji, ko an kama waɗansu mutane an ɗaure su a gindin bishiya ana musu azaba. Sai dai kawai idan ka zauna a teburin mai shayi, sai dai ka tambayi ɗan uwanka, ni wane in ce da ko ka ga bidiyon nan na je wanda aka nuno ana dukan waɗansu mutane. Kai wannan abin shine da mai ka point of interest ɗinka kenan. Amma daga mai wannan tunanin har wanda ya kamata ya fi mai wannan tunanin, at the end of the day sai kika ba su da bambanci. In shi mai wannan tunanin kawai abin da ya dame shi shine ya kalli ire-iren irin waɗannan abubuwan ya riƙa, "Kai, Allah sauƙi, kai, ai wannan mutane, kai, ai ba su da mutunci, ai ba." To ai wannan abun, yayin da ka ɗauko wannan abun ma kana yawo da shi, kana liking ko kana liking ko kana sharing ko wata yaba ma abin da kake, to ai kaga kai kaman kana kwarzanta wanda yake aikata wannan ayyukan. Don kullum ko a wannan shirin a kwanakin baya ma mun faɗa, ina ganin ba a yi sati ba, na ce ɗabi'ar da ake ɗora irin wannan video clips na irin waɗannan mutanen da suke garkuwa da mutane da neman kuɗin fansa, ba sa shi a cikin al'umma, kamar promoter ɗin wannan escapade da waɗannan mutanen suke yi.
Yaɗa ayyukansu da propaganda.
Yaɗa ayyukansu da propaganda su. Amma me muke yi domin mu fito da wata kwakwarin murya da za mu gaya wa duniya cewa mun damu? Na farko dai, in the first place, a mataki irin na farko, wakilin da ka zaɓa je ka majalisar dokoki ta ƙasa ka wakilce ni, babban aikin da yake gabansa shine, na sani matsalolin tsaro matsaloli ne na ƙasa wanda yake a national level ya kamata duk wakilan al'umma, ko a yankin ku ba a yi ko a yankin ku ana yi. Duk da dai matsalolin tsaro a Najeriya yanzu sun zama abin da ake kira kamar a gidan kowa, sai dai bambancin yadda abubuwan suke aukuwa ya bambanta wani geopolitical zone da wani political zone ɗin daban. To amma abubuwa ne wanda yake ya kamata a ce mataki ne wanda duk wanda ya je majalisar dokoki a yanzu. Ranar na yi batun magana national interest, akwai wanda yana nan a majalisa ya daɗe shekara da shekaru, da zai shiga aji a ce masa ya define din national interest, in ya ci wannan jarabawa zai kasance a majalisa. Da yawa kwaso kuma tsansu za su dawo gida. Akwai wanda bai san me ake nufi da national interest ba. Zan yi mamaki, wani ma zai iya tambayar ka, to national interest din a'a wasu abubuwa ne na tagomashi da muke tunani za mu riƙa samu a matsayin mu na wakilan jama'a. Bai ma san hanyar garin ba da in ya tafi garin ya san mai masaukin shi a garin. Abubuwa ne irin waɗannan wanda suke faruwa. To amma su da yake suna da bakin magana, they can talk and talk and talk over, za su iya magana, su yi magana, su yi magana. Kuma hukumomi irin wannan, tunda a demokradiyya ne, jin maganar su ake. Amma mu a waye gari kawai ku daga yankin ku yanzu idan matsalar tsaro ne da garkuwa da mutane a gaya wa arewa maso yamma, North West geopolitical zone a Najeriya.
Kullum idan ana magana tsaro, ɗauka za ka yankin Northwest shi ne ma ga baki ɗaya Najeriya ɗin ga baki ɗaya, saboda ta'azzara da matsalolin suka kullum irin musamman na ɗarɗarɗin nan da ake, duk da hukumomi suna ƙoƙari. Yanzu kin ga ko 'yan kwanakin nan, kamar yadda na lura, su kansu bandits bakin ta suke da daɗi ba, saboda hukumomi da irin 'yan Civilian JTF ɗin nan da waɗa 'yan sa kai ne da sauransu, an haɗa ƙarfi da ƙarfe an yi creating ɗin wani movement, wani yunkuri da ake wajen farmasin. Tunda yanzu idan kika lura ko abin da ya faru a jihar Zamfara da nan, na ji video clip ɗin da wani shugaban ƙaramar hukuma yake magana, yake cewa a yanzu mun fara amincewa, hukumomi sun fara tashi tsaye wajen magance wannan matsala. Ko abin da muke ta ba da shawara aiki. Saboda haka irin abubuwan da aka yi namijin ƙoƙari daga hukumomi abu ne wanda za mu yaba. Kin san kamar yadda wannan teburin yake, ba muna wannan teburin ba ne domin mai fault find mu ce wannan bai kyauta ba, wannan ba haka ya kamata bai, wannan ba shugaba ba ne, ba shi ba ne philosophical objective na wannan shirin, ba shi ba ne. A'a, mu tsaya mu kalli abin da ido na basira, da ido na fairness in judgment, mu kalli adalci wajen hukuncin mu. Me ya kamata a yi, ya ake yi, a ina aka yi irin shi, matsala iri kaza a ina ta faru, da ta faru mataki na iri kaza da aka ɗauka, me ya samu ba ɗauka ba, waɗanda suka ɗauka daga yankunan su me ya ba su dama suka ɗauka da mu ba za mu iya ɗauka irin wannan matakin ba. Stock taking dole sai mun yi shi, amma daga lokacin da aka ce an shagaltin carried away ɗin da kike faɗa su, to a ina zuciya za ta karkata wajen tunanin abin da ya kamata ta yi? Illa iyaka sai dai a dinga bulayi.
To Allah kyauta. Mita 93.1 zangon FM. Kan wannan batu dai, hukumomi na tsaro sun tabbatar da cewar suna nan kan ƙoƙari da saka dukkanin dabaru wajen tabbatar da cewar su ma waɗancan ɗalibai an ceto su daga hannun 'yan ta'adda da suka yi garkuwa da su kusan kwanaki da dama, kwanaki 50 da ɗoriya, yara a can Askira Uba. Kuma muna fatan Allah ya sa a ceto su cikin aminci. Waɗannan ɗalibai dai na Oyo sun shaƙi iska 'yanci, kuma a yayin wannan aiki rundunar tsaro ta tabbatar da cewar ita ma sai da ta yi asarar jami'an ta har guda uku.
Eh, ƙwarai da gaske, dama ai ba a bari a kwashi kamar yadda muke faɗa.
To kaga aikin da za a yi shi a ce an yi asarar soji, soji mai sunan soji Ai ba ƙarami.
ba ƙarami ba ne. Ƙwarai da gaske.
Amma ya irin goyon baya da yabo da ya kamata a ce 'yan Najeriya suna nunawa waɗannan dakaru na ƙasa a irin wannan ƙoƙari da suke, ba a ganin kwatankwacinsa idan waɗannan 'yan ta'adda suna yaɗa bidiyon su na propaganda, aikace-aikacen suke. Muna magana akan yadda mutane suke ba da suka fi ɗaukan ɗumi da ba da fifiko a wurin tura irin waɗannan saƙo da nuna bajintar 'yan ta'adda. Alhalin kuma ga hukuma tana yin iya Dakarunmu suna ƙoƙari, kuma ƙoƙarinsu har yakan kai ga
Da dakarunmu suna ƙoƙari ta cin wata nasara.
Wasunsu suna rasa rayuwarsu.
Eh, ƙwarai da gaske, dama aikin haka ya gada. Tun mai aikin ɗamara mai riƙe da makami, firearms, ya kwana da sanan.
To amma yanzu misali yadda aka ceto waɗannan yara na Oyo misali, ba za ka ji 'yan Najeriya sun ɗauki ɗumi, ana barka, ana murna.
akwai mutuwa a line of duty da Ana murna.
Amma da aka ce an ji shiru, to gashi nan ai gwamnati ta shiru, Yaran nan suna hana Allah kaɗai san halin da suke ciki.
Eh, to kuma ta kasa komai. Ana Zuzuta abin.
kaza da kaza da kaza. Ana ta kwarmato kamar kaza.
Eh, kamar ita ma haka take ko?
Ai kaza ka san in tana kirkira in sai ta buwayi guri Kwakwazo.
Eh, gaba ɗaya. Subhanallah, kwamandan tattaki yana jinki. Ƙwarai da gaske. Akwai wani abu da yake faruwa, wani phenomenon na abin da ake gani yana faruwa a cikin al'umma. Kin san akwai wani zamani yanzu da yake yawo a gari ko a garin Kanan nan.
Wata sara?
Eh, wata sara, amfani da masu ababen hawa da suke da number plate ɗin da ake hiding ɗinta. Za ki ga number plate a cikin mota a lulluɓe ta da wani bakin wata bakan fata. Mutum yana ɗigimi, yana ɗaga kai, yana shan kunu, an karkata hula a gaban goshi. Wai shi nuna duniya ke wai wani ne shi.
Kuma wani in kika bincika sai kika fankan fayau ne shi. Shi ba a doka wani ba ne ba, ba a mulki wani ba ne ba, ba a kuɗi wani ba ne ba.
Shi ba komin komai ba.
Shi ba komai komai ba. Amma ire-iren irin waɗannan abin da yasa nake Eh, to amma babban abin da nake gani, Dija, a nan shine, dan me tun da dokar ƙasa, tun da ba a cikin rukunin hukumomi waɗanda aka yi wa izinin yin haka.
Dillalin turoso.
Kin san a doro irin na hukunci akwai inda kuma rufe irin wannan lambobin ba wai wani abu ba ne ba, akwai waɗanda suke da izinin su haka, waɗanda suke da alaƙa da mulki, waɗanda suke da ikon da za su yi haka ɗin. Amma sai ki ga mutum kawai daga ya sai mota, motarsa tana ɗan ƙyalli, ya je mai polish a bakin titi ya masa polish, sai kiga kawai mutum ya sa wannan number plate ɗin da aka ɓoye ta. Kuma babban abin da ake gani a nan shine haɗarin abin, in ka ɓoye lambar ka, kai ba kowan kowa ba, wa kake so ka burge wai a duniya nan ne? Kuma wani ma za ki iya samun shi. Shi yasa abubuwa da yawa in suka faru, a ɗauka irin wannan motar da aka ɓoye number plate ɗinta an yi wani aikata wani rashin gaskiya da ita, ya za a yi hukumomi su tracing ɗinta? Ya za a yi a gano lambar? In wani ka kaɗe garin gudun wuce sa'a, ka kaɗe ka gudu, ka nuna rashin tausayinka, ya za a yi a ga number plate ɗinka a gano ka cewa kai ne kai? Saboda haka ni abin da nake gani, duk wanda baya da izinin amfani da abin da hukuma bata tabbatar da yana da iko ba, ko haka kawai sai kinga mutum ya sa siren a motarsa, da ya zo cikin go-slow inda ake da heavy traffic, yana ganin shi gudun wuce sa'a yake ko sauri yake wuce yan uwansa da suke jiran izinin a ba su hannun su wuce, kawai sai ki ji mutum ya matsa wannan siren din. Jiniyan nan tana kuka, ya firgita na gaban, sai firgita na bayan, sai shi sauri yake. Sai kin je kin bincika sai kiga a kasuwa aka saka musu wannan siren nan. To ai kin ga ba titi ba ne ba. Duk abin da aka ce gaskiya ne, fito ka gaskiya. Wai menene asarar da kai idan ka je license office ka sai motar ka ta miliyoyin kuɗi, kai mata lamba, a baka number plate ɗinta ka ɗaura, kai amfani da abin ka kai tafiya? Ita isa a duniya ba sai ka ce ka isa shi ba ne, domin waɗanda suka isa ba sa tutiya su ce su isa su ne. Isar ce take nuna isar daga fuskokinsu ga duk wanda ya gani ya san su ne. Yanzu gwamna ya taho, shugaban ƙasa ya taho, senate president ya taho, speaker na State House of Assembly ya taho, duk jerin waɗanda jiniya ta tabbata a hakkun tana da halaccin amfani da ita. Kai da ka gansu ka san hukumar ta take magana da kanta. Amma ka je ka sai mota a bakin titi, ka ɗauko motar nan ka yi mata plate number ɗin, abin da yake bani mamaki, me yasa kake so ka ɓoye kar a gani? Sai ta zama sara. Wai kowa so yake buɗa ya kafafa ya ce wai shi shine. Ai wanda duk kika je yana ni ne wane, to ba wannan ba ne ba. Ai ita kalmar ni ne wane da kanta take magana akan mai magananta. Ba sai ka ce kai wani ba ne a cikin al'umma. Amma sai ki ga wani yayi da ake wai kawai mutum saboda kini bibi da makida wai sai mota, sai yayi number plate, sai lulluɓe ta da wata bakar fata, wai kada ma a gane. Wai shi in an ɗauke shi ana gani sai a ce ba wasa. In ya zo wajen jami'an tsaro da inda ake saka shingen takin, shi a tunaninsa kawai idan ya zo ma baya ma buƙatar jami'in tsaro tambaye shi daga ina yake.
Kawai a buɗa mai wuce.
Kawai a buɗa masa wuce. In banda wannan syndrome din a Najeriya na baka fata, ina ne ake irin wannan abin?
To amma misali a koma baya, tunda an kawo wannan batun, a koma baya a ga menene ya kawo mutane suka auro ita wannan ɗabi'a. Yawanci kwaɗaituwa aka yi da yadda su waɗanda damar a halasce tasu ce, masu riƙe da madafin iko, jami'an gwamnati ko kuma shugabanni na al'umma, su aka ba waɗannan damar. To amma in ka duba za ka ga cewar da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Tun mutane suna ganin ai dama ce, wani matsayi ne ya ba da dama wani jami'i ya taho a cikin wannan alfarmar a buɗa masa ya wuce don ya isa. To kuma sai mutane suke ganin to a'a, to in dai har za a dinga yin irin waɗannan abubuwan da kamar ko gayya, to mu ma to misali muna gani a nan, muna gani a da lokacin da kai ba sai an ce ma ka bari.
Ka kauce daga titi, gwamna ya zo wucewa ba, ko mataimakinsa, ko wani shugaban wani jami'i na tsaro. A cikin shauƙi mutane suke darewa su ba su guri, saboda me? Matsayinsu yana da girma da daraja a idanun al'umma. Ko baka ji wucewa kawai za su zo yi, mutum zai bar abin da yake yi dan ya zo ya kalli wani ya zo wucewa. Amma yanzu fa.
To amma ba wannan ake magana ba. Ai duk abin da za a yi, kai da ikon bai tabbata a hannunka ba, baka da ikon, duk wannan bai zame maka hujja sai kai haka.
Haka ne, haka ne. To amma ita ta'ada, ita ta'ada ai asali take samowa. Ya kamata su shugabannin nan ya zamto cewar suna yin amfani da irin waɗannan damarmakin yadda zai zama babban misali ga wasu. Sannan kuma ya aka yi aka samu kai a cikin wannan halin? Ai sakewa aka yi, mutane suke abubuwan suka zama tubarkatai, kowa ma zai iya ci da buguzun.
Eh, to ai kin ga shi yasa
yanzu da aka kawo doka, ya ake ganin ta?
Wato abubuwan da suke faruwa yanzu anan, duk abin da aka ce kar kai, yanzu idan kika duba yadda ake amfani da tinted glasses ɗin nan, ai su mutane suna da dabarun kare doka. Ya zama cewa ka shiga cikin mota ka ɓoye, mutum ko isa lamiri ne shi mai gani har hanji ba zai iya ganin mutum da mutum yana cikin wannan motar ba. Kuma ko za a tsaya a gaban ka, ba za ka san su wane ne suke cikin motar nan ba. Kuma tinted glasses ɗin nan ai yana da abin da ake kira tinted permit. Akwai izini da ake karɓa daga hukumomin 'yan sanda ko daga state command ɗinka ko daga kuma duk inda 'yan sanda suke operate. Amma sai kiga mutum ya sai mota ya tafi bakin titi, an ɗaye leda baka baki.
Kai ba na kitsa na kitsa bare a ce in rana ta da ke ka zaka narke.
Eh, kai ba na kitsa na kitsa ba ko?
To.
Eh, bari a ce rana ta da ke ka zaka narke. Sai kiga mutum kawai ya tafi bakin titi, masu saka tinted sun rugo a wuce, sun ce za a sa maka tinted ne. In wani yana da tinted ɗin, kin san akwai da take zuwa da abin da ake kira factory fitted, wadda ita mota tun daga inda aka kera ta, ba kai ka zo bakin titi ka sai wannan ledar baka.
Yar kamfani ce.
Yar kamfani ce. To ita kuma yar kamfani din tana da takaddunta tun daga factory din. Illa iyaka abin da ya kamata kai shine idan hukumar yan sanda sun tsaye da kai, sai ka nuna musu wannan. Ko da su ma na ga wani mai mota akan titin Katsina Road suna mujadala da jami'an tsaro, ana cewa ina permit ɗin, kawai ya kalli ɗan sandan ya ce kamar ni za a tambaya permit.
To kamar shi fa.
Eh, wai kamar ni za a tambaya permit.
To ai shi ne.
Sai kawai ni na wuce na kalli shi na yi dariya, na ce kamar ya kamar shi, wai shi kuma.
Su ga ya cika kujera ba ne?
Eh, ina ga ya cika kujera ƙwarai. Ko kin gan shi ne?
A'a, to ai wanda ka ji ina kamar shi.
Eh, to ka eh, kan eh taka.
kalli abin da ita Ko bisu kalli karin shaddarsa ba ne ko karin hularsa.
Wai a'a, wai shi mutumin da nake faɗa ke kin gan shi ne?
I'i.
To a yadda kike abun da ni gani nake ma, to ko kina daga gefe kika ƙyale ni.
To ai wanda ice kamar ni. Dole ka hararo yaya kamar ta To shi jami'in ɗan sandan da yake tambaya to shi bai ga kamar tasa ba ne?
ka ga kamanninsa. To ai shine wacce ake kai officer kamar ni ma za ka tambaya tinted glass.
Da ka ai ni wallahi ka rage mu wallahi.
A to ke
ka rage. Ai da sai ka tsaya ka ga yaya abin zai ƙare.
A to ni kuma ina
Shi jami'in ya ƙare da ganin kamar tasa?
A ni dai na bar su a nan daidai point ɗin da yake cewa ni kamar ni zaka tambaya tinted, sai nake Najeriya ka sai sa a kilo. Wai mutum ne yake tambaya, kuma in ka bincika karki mamaki wankin mota aka bashi. Kin san mutanen mu suna da karambani.
Ayya. Ayya.
Sai a baka wankin mota ta manyan mutane ta alfarma, in ka gama wanki sai ka je ka sawo rigar shadda ka tana kyalli ka shigo.
A jima tasa ce baba.
A jima tasa.
A jima tasa ce, a ta kamar shi ɗin ce. To amma me yasa ya ji ya kamata shi jami'in ɗan sandan kawai da ya gan shi ya gane shi, don haka ya ɗaga masa wai ba kawai wuce?
Eh, to ani ban sani ba ko shi jami'in ko tunani yake jami'in wani Allah Misir ne da zai
Ko ya waye shi, ya kamata ya waye shi tuntun.
To ai biki sani ba. Ai an taɓa samun irin wannan episode ɗin da aka samu wa kin san a 'yan sanda akwai smart guys waɗanda suke gogaggu idan su abu da yake a jami'an tsaron ma. Ai na taɓa ganin wani episode ya faru a hanyar Daura. Wani ya taho da kandame mai motarsa ya wuce mu akan hanya, ya tsaya daga cikin road blocks da ake kafin ki kai garin Kazaure. Sai wani ɗan sanda ko ɗan road safety ne ma ina jin a lokacin ba police ba ne, sai ce malam muna so mu ga tinted permit ɗinka.
Ya ce, "Ka san ni kowa?" Ya ce, "A'a, ban san ko kai waye ba."
Takardunka.
Eh, na san dai kai ɗan ƙasa ne wanda dokar ƙasa baka fi ƙarfin ta ba, kuma dole ne mu da hukuma ta gette mu akan hanya ta ce mu binciki duk wanda muka gani yana da irin wannan mota, matuƙar bai faɗo cikin rukunin wanda hukuma da hukunci ya tabbata cewa yana da izinin yin haka.
To abin da zan ce kenan, kada dai in caji.
To kin san ƙarshe?
Eh.
Ai da ƙarshe sai riƙa cewa ai da suka ƙure shi a nan na tsaya saboda in ga kwakwaf, sai na ce wanda yake tuka mota mu da Allah yana son kama ruwa daidai lokacin da ake wannan dambarwa. Kin ji wayan da na bullo da shi, amma wanda na gani akan titin Kaduna Road ai ba zan ci barin kama, amma akan wannan hanya sai aka ce to jama'a, akwai mutumin da yake da uzuri. Ba wani uzuri nake da shi. Gige kwakwaf.
Jarida ce ta motsa.
Jarida ce kawai ta motsa. Na ce, "Kai jama'a, da Allah ya mun afuwa, ina son kama ruwa." Ina zuwa sai na ga ana cewa, "To yanzu dai ranka ya daɗe, kuskure ne."
Wa an ranka daɗin a ciki?
Jami'in road safety.
Shi ya koma ranka ya daɗe.
Shi ya koma ranka.
Malum malin yasa?
Ba wata malam a rigarsa ce ta kayan sarki.
Ofis ne ita shi.
Eh, office ne shi kuma ya tashi. Ai yanzu ka san da mu da ku da ɗaya ne. Sai shi yaron da yake, wato yaron smart guy ne, ya ni inda ya burge da sai na tsaya. Bayan na yi kamar na je na kama ruwa ɗin, na ɗauki yan sakanni ko mintuna dan kar a ga cewa wai sai gumi ne. Da na dawo sai ne yana cewa, "To ai ni dai abin da nake gani, tunda an yi mai motar nan dama, ai ko ne zan kai wa wani mutum an sai da motar." Kin ji, dan Allah dan Allah.
Ihdinas siratal mustaqim.
Sai ci, "To yanzu malam, in ban da mu irin mu da muke aikin nan, mu ma mun goge da a garin irin ta mutanen zamani, da sai ka zo ka ci mu da bugusa." Sannan kuma duk irin waɗannan abubuwan, abin da yasa ake bin diddigi DJ akwai muhimmanci. Waɗansu mutanen security risk ne, saboda zaka samu mutum ya fito a irin wannan yanayin yana ganin kamar shi duk inda aka je aka gan shi ya isa, ta yi ma mai laifi ne.
Eh, na ji kakakin da 'yan sandan jihar Kano. Kiyawa.
CSP.
Kiyawa yana batu cewar wannan aikin da aka fara, wannan operation din na bin diddigi da gano kwakwaf a masu sake lambar mota da ɗinɗime mota.
Eh, su mata ma ɗinɗime.
Eh, an gano ɓata gari da yawa.
To abin da nake fito aikin ashe kin ga maganar idan kika duba da
Da yawa yanzu masu aikin kura ne da fatar akuya.
Ashe yayi magana.
Yayi magana.
Tuni kin ga mun masan kiyawa.
Yayi magana. An gano waɗanda aka sato su motocin, a cikin motocin an gano wanda ake safarar miyagun ƙwayoyi, har safarar mutane ma.
Eh, safa ƙwarai da gaske.
Ga kuma makamai misali.
Eh, ƙwarai da gaske.
Duk babu irin abin.